وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يو إن شاء الله تبارك وتعالى za mu zauna majalisi na 10 a cikin karatunmu na 11, karatunmu na Umdatul Ahkam min kalami Khairul Anam, Al'umdatu As-Sughra ta Abdulghani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa da rahama, wadda muke yi a nan garin Sokoto a wannan yini na 23 ga watan Ramadan, bayan ɗan hutu da muka samu na kwanaki 3 a jere. Za mu tashi babi na 22, babul witr. قال رحمه الله تعالى: باب الوتر. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر: ما ترى في صلاة الليل؟ قال: مثنى مثنى، فإذا خشي أحدكم الصبح فصلى واحدة فأوترت له ما صلى، وأنه كان يقول: اجعلوا آخر صلاتكم بالليل وترا. An karɓo daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yana cewa, Allah ya ƙara yadda a gare shi da mahaifinsa, cewa wani mutum ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya je ku hana yaran can da Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kan minbari, sai yake cewa: ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, me kake gani game da sallar dare? Me zaka gaya mini? Me zaka ce game da sallar dare? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: mathna mathna, zaka dinga yin ta biyu ne. In kai biyu, kai idan suka kai biyu sai kai tsaya kai sallama, in kai biyu sai kai sallama, in kai biyu sai kai sallama. Fa idza khashiya ahadukum as-subha, idan ɗayan ku ya ji tsoron asuba za ta yi, salla wahidatan, sai ya zo ya raka'a ɗaya, fa autarat lahu ma salla, sai ta yi masa wutiri, ta cike masa wutirin sallar da ya yi. Kuma a manzala sama ya kasance yana cewa: ij'alu akhir salatikum bil laili wutra, ku sanya sallar ku ta ƙarshe da za ku yi da daddare ya zama wutiri ne. To zahirin hadisin yana nuna mana cewa kamar ba za ka yi ƙari ba akan raka'a biyu, kuma ba za ka yi ragi akan haka ba. Amma wutiri ta zo da maganar raka'a ɗaya kamar yadda yake a ƙarshen wannan hadisi. Sannan Imam Abu Dawud ya rawaito da Nasa'i da Ibn Majah da Imam al-Hakim wa sahahu da Ibn Hibban, hadisin Abu Ayyub al-Ansari, cewa manzo Allah sama yana cewa: man ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al, wanda yaga zai sallar dare da raka'a biyar, ya zama raka'a biyar din ta zai masa wutiri sai. Wa man ahabba an yutira bi thalathin falyaf'al, zaka iya raka'a uku gaba ɗaya sai kai sallama a ƙarshe. Wa man ahabba an yutira bi wahidatin falyaf'al, mutum kuma zai iya yin ma raka'a ɗaya. Kuma kamar yadda ya tabbata, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da za ga mutum yayi sallah raka'a ɗaya kawai ba tare da yayi wata sallah ba, kamar yadda ya tabbata a cikin musannafat da athar na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So wasu kuma malaman ma suna ganin cewa ko da ba wuturi ba za a iya yin nafila raka'a ɗaya, kamar yadda wannan wani ra'ayi ne a mazhabar Imamu Ahmad, duk da cewa shi kaɗai ne ya tafi akan haka shi ma a ruwaya, amma akwai ruwayar da aka rawaito daga shi Imam Ahmad din, Allah ya ji kansa da rahama, cewa ba za a yi raka'a nafila raka'a ɗaya a yi sallama ba in ba wuturi ba, saboda manzo Allah sama ya ce salatul laili, a wata ruwaya ma a cikin hadisi Abdullahi dan Umar, salatul laili wan nahari mathna mathna. Allah ta'ala a'lam. Wannan kuma shi ma hadisin rawahu Abu Dawud da Tirmidhi wan Nasa'i. Abinda yasa bai kashi anan ba, saboda nan yayi iltizami da hadisan Bukhari da Muslim. قال رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله عنها قالت: من كل الليل قد أوتر رسول الله صلى الله عليه وسلم من أول الليل وأوسطه وآخره، فانتهى وتره إلى السحر. Duk wani yanki na dare manzo Allah sallallahu alaihi an taɓa samun lokacin da ya wutiri a cikinsa. Farkon dare, ma'ana ƙarshen sulusun dare na farko, kamar yanzu ƙarfe 10:30. Sannan ƙarshen sulusi na biyu shine muke cewa talatainin dare, sulusai layl, shi ma manzo Allah sama ya taɓa yin wutiri a wajen. Sannan kuma Ya yi a ƙarshen wuturi na a ƙarshen sulusi na uku, shine dab da hudowar alfijir, kamar yanzu a ce ƙarfe 5:30 shine ƙarshe, daga nan sai alfijir. Sai ya zama kawai yana yin wuturin ba a daɗe ba aka yi sallar alfijir. Shine ila sahar, lokacin sahur, kamar ƙarfe 5 za mu ce kenan. An Aisha radiyallahu anha qalat: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layli 13 raka'a. An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yakan yi sallah raka'a 13, yutiru min dhalika bi khamsin, yana yin wuturi da raka'a biyar, wala yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha, baya zama sai a ƙarshen sallar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin haka. Wannan ya nuna cewa manzo Allah sama a cikin abubuwan da yake yawan yi akwai sallah raka'a 13 ta dare. Har ma an rawaito a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa baya taɓa hucewa la fi Ramadan wala fi ghairi Ramadan akan raka'a 11 ko 13. To an samu bambancin ruwayoyi daga Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Bambancin ruwayoyi daga Ummu na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. An rawaito raka'a bakwai bakwai, an rawaito raka'a 11 ɗaya, an rawaito raka'a 13, kamar a yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. To wanda suke cewa ba za a ƙara daga raka'a 11 ba, cewa manzo Allah bai taɓa ƙara daga raka'a 11 ba fi Ramadan wala fi ghairi Ramadan. To sai aka ce wannan fil aghlab kenan, a ya mafi yawancin sallar Annabi sallallahu alaihi. Dalilin ku haka shine rawaito raka'a 13. Kuma dalili saboda da a ce wannan din maqsud ne, da an samu a cikin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dan haka abin da yake nunawa yanayin ɗabi'ar sallar manzon Allah, saboda tsayin ruku'unta da sujadarta, kamar da Nana Aisha take cewa kada ma ka ce zaka fara tambaya game da tsayin sallar da kyawun sallar, to ya sa in ya huce hakan za a iya makara. Shi yasa sai malamai suke ganin cewa adadin ba shine maqsud ba, maqsud din shine tashi a yi sallah. Shi yasa tun daga zamanin salaf aka samu musamman a Ramadana ma akan yi tarawihi, a yi tahajjud, ko kuma a yi gaba ɗaya sallar Ramadan, wata ran ta kai raka'a 20 a yi wuturi, wata ran ta kai 40 ma a yi wuturi, saboda ana rage yawan tsayin karatun ana kuma ƙara adadin yawan raka'o'in dan ya zama an samu lokacin gaba ɗaya a cikin ibada da bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan mutum zai haɗa tsakanin tarawihi da tahajjud da azumi, to sai ya ƙoƙari ya yi tarawihin banda wuturi. Idan kuma shi ne liman ko kuma ya yi wuturi, sai ya cike raka'a ɗaya ya rufe wannan wuturin ta zama shafa'i. Ko da misali liman ne ya yi sallama, to zai tashi ya kawo raka'a ɗaya ya sake yin sallama, sai ya zama ya ta ba amma la yathbutu istiqlalan. Shi kenan kuma sai ya tashi ya sallarsa da daddare. Wannan in ya zama babu wanda zai ja sallar tarawih din sai shi. Amma in ba haka ba, sai wakilta wani ya yi musu wuturi a tarawihin waɗanda ba za su tashi qiyamul layl ba, tahajjud ba. In ya so daga baya shi kuma sai ya zo ya yi sallarsa, ya yi tahajjud ɗinsa, kuma sai ya wuturin nasa. Qala rahimahullahu ta'ala.
Ya ɗauki ko da an kawo wala yajlisu fi shay'in illa fi akhiri.
Idan ya tashi raka'a biyu ba sallama zai ba, in ya tahiyya sai ya sake tashi, sai ya kuma yi, sai ya kuma tashi, sai ya kuma yi. To ba zai tsaya ya sallama ba sai a ƙarshe. Qala rahimahullahu ta'ala: babun adh-dhikru aqiba as-salah. Babin da yake magana akan zikiri bayan an idar da sallah. Abin da ake nufi shine azkaru ma ba'da sala, zikirai da suke bayan sallah, wanda wayannan zikiran an rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana yin su har guda 11. قال رحمه الله تعالى: عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن رفع الصوت بالذكر حين ينصرف الناس من المكتوبة كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال ابن عباس: كنت أعلم إذا انصرفوا بذلك إذا سمعته. وفي لفظ: ما كنا نعرف انقضاء صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا بالتكبير. An karɓo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa inna rafa'a as-sauti bizikri hina yansarifu an-nasu min al-maktubati kana ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sahabbai sun kasance suna ɗaga sautin su wajen kabbara da ambatan Allah subhanahu wata'ala bayan an gama salloli al-maktuba tun a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai ya zama ana ganewa ma an idar da sallah ta manzala sama da kabbara da suke, ma'ana zikirin suna iya ɗaga muryarsu har a iya jiyo su. Ma'ana ba lalle dole ne a cikin zuci mutum zai ba. To a lokacin watakila shi Abdullahi dan Abbas yana ƙarami ne, yana wajen masallaci bai shiga ba, ya ji su bayan sun fito daga masallaci. Su suna yara suna iya ganewa, ko kuma ya zamanto watakila a'a, yana cikin masallacin amma a can baya baya sai yake jiyo su suna yin kabarbari. Qala rahimahullahu ta'ala an Warradin maula al-Mughira, haka ne ko? Maula al-Mughira ibn Shu'ba qala: amla alayya al-Mughira ibn Shu'ba fi kitabin ila Muawiyata أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول دبر كل صلاة مكتوبة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. ثم وفدت بعد ذلك على معاوية فسمعته يأمر الناس بذلك. وفي لفظ: كان ينهى عن قيل وقال وإضاعة المال وكثرة السؤال، وكان ينهى عن عقوق الأمهات ووأد البنات ومنع وهات. An karɓo daga Warrad maula Mughirah ibn Shu'ba, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana ya rubuta wasiƙa, ko kuma amla ala al-Mughirah ibn Shu'ba, amla alayya kai al-Mughirah ibn Shu'ba, Mughirah Shu'ba ya rinka faɗa min ina rubuta, ya min shifta, shine amla alayya, ya min shifta, ina faɗa yana rubutawa. Ya ce rubuta. Mu'awiya ne ya nemi Mugira ya gaya masa wani abu na sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce to rubuta masa. Manzon Allah sama ya kasance in ya idar da sallah ta farilla yana cewa: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahda, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Wannan ita ce addu'a ta uku da ake yi bayan sallah. Addu'a ta farko shine istighfari so uku: astaghfirullah, astaghfirullah, allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Hadisin Sauban ne, rawahu Tirmidhi wa Aisha. Sai addu'a ta biyu kuma ita ce wannan: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Shine hadisin Mughira ibn Shu'ba, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wanda Imam Muslim ya rawaice shi da kuma Imam Al-Bukhari. Akwai ƙarin a cikin ruwayar Muslim cewa kana idza faraha min as-salati qala: la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, allahumma la mani lima atait. Haka a ruwayar Bukhari shi ma cewa la ilaha illallah wa la sharika lahu, lahul mulku wa la kulli shay'in, allahumma la mani lima ataita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. A cikin lafazin Imam Tabarani kuma a cikin Al-Mu'jam al-Kabir cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, له الملك وله الحمد وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. A cikin Al-Mu'jam al-Kabir na Imam At-Tabarani. Sannan a ruwayar Imam At-Tabarani din bisanadin rijaluhu thiqat, yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun la yamutu, kun ga shine ƙari kenan. Imam al-Haythami ya ce rijaluhu muwaththaqun. A Musnad Abd ibn Humayd kuma shi ma dai a hadisin Mughiran yake cewa kataba Muawiyatu ila al-Mughira, shi Muawiya ne ya rubuta wasiƙa zuwa Mughira, yake cewa anuktub li, uktub ilayya shay'in min hadisi Rasulullah sama, ina so ka rubuta min wani abu na hadisin manzo Allah sama. To sai ya rubuta masa, yace naji manzo Allah sama Ya ta'awwadhu billahi thalatha, yana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir, a'udhu billahi minash shaitanir, min uquqil ummahati wa min wa'dil banati wa min mana'in wa hatin, wa sami'tuhu yanha an salasin. Shine ya kawo wannan abu. To wannan addu'ar da manzo Allah sama yake, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Addu'a ce mai matuƙar muhimmanci wacce tana da fa'idojinta da yawa. Allahumma la mani'a lima a'taita, Allah babu wani wanda ya isa ya ba da abin, ba wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, wala mu'tiya lima mana'ata, kuma ba wanda ya isa ya hana abin da kai ka bayar. Wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, sannan wani wanda yake da samu da wadata bai isa ya amfanar da kai wannan wadatar da samun ba, sai dai kai Ubangiji kai ne kake amfanarwa, amma kai ba a amfanar da kai. Wannan addu'o'in an samu daga Mughirah ibn Shu'ba, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ji manzon Allah sama yana yi, ke cewa kana Rasulullah sallama, a waccan ruwaya kamar yadda na gaya muku, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam kana yanha an qilin wa qal. Manzon Allah sama ya kasance yana hani akan cece kuce, cane na cane, irin magana wacce take ba ta da amfani, ka faɗa wannan ma ya faɗa, a tashi ba wata fa'ida. Wa ida'atil mal, da kuma tozartar da dukiya, ai ta zuba kuɗi a abin da ba zai yi amfani ba. Wa kathartis su'al, da kuma yawan roƙo, da yawan roƙo. Sannan kuma wa kana yanha an uquqil ummahat, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya hana uquqil ummahat, shine yi wa iyaye rashin kirki. Wa wa'dil banat, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya hana binne 'ya'ya da ake yi da rai, lokaci wanda ake lokacin jahiliya, kawai saboda tsoron kan mace ta janyo wa mutum abun kunya ko kar a zo a ƙarfinsa a ƙwace masa ita. Suna cewa tallahi ma hiya bi ni'mal walad, nasruha buka'un wa birruha sadaqa sariqa, haka suke faɗa mata a jahiliya. To sai suke binne ta. To manzo Allah sama ya hana wannan. Wa man'in wa hat, to kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya hana man'in wa hat, shine kinaya ce an kwaɗayi da kuma rowa. Man'in, kai in an zo nema a wajen ka ka hana. Wahat, kai kuma in ka gani a wajen mutane ka ce su baka. Wannan al'ada ce wacce take nuna bushewar zuciya da kuma rashin dogaro ga Allah. Bushewar zuciya ita take janyo kwaɗayi, ko za a wulaƙanta kama ba za ka damu ba. Shi kuma hanawa gani kake in ka bayar to kuma Allah ba zai baka ba, so ɗaya Allah zai baka, in ya baka kuma ya baka kenan. To manzala sama yayi hani akan haka. An Sumayyin qala an Sumayyin maula Abi Bakr bin Abd maula Abi Bakr ibn Abd الرحمن بن الحارث بن هشام عن أبي صالح السمان عن أبي هريرة رضي الله عنه أن فقراء المهاجرين أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا يا رسول الله ذهب أهل الدثور بالأجور. An karɓo daga Abu Hurairah, Allah ya ƙara da a gare cewa masu kuɗi sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, ma'abota yawan dukiya gaba ɗaya sun kwashe lada, sun tafi da lada, sun kwashe lada. Sai ce bid darajat al'ula, sun kwashe dukkan darajoji na sama. Wan na'imil muqim, sun ƙwace kuma ni'imar aljanna wacce take mai zama dindindin tare da mutum. Maza Allah ce, wa ma za ka, me kuke nufi, kamar yaya? Sai manzo Allah sai suka ce, qalu yusalluna kama nusalli, sallah ce dai suna yi kamar yadda mu ma muke. Waya sumuna kama nasumu, suna yin azumi kamar yadda muke yin azumi. Waya tasaddaquna wala natasaddaq, suna da kuɗi suna sadaka, mu kuma ba mu da kuɗi ba ma sadaka. Wa yu'tiquna wala nu'tiq, suna yanta bayi, mu kuma ba ma iya yanta bayi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ce, afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum wa tasbiquna bihi man ba'dakum? To bana shirya da ku zuwa ga abin da Za ku riski wanda ya huce ku ba, za kuma ku huce wanda yake bayan ku. Wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'tum. Sannan ba wani wanda zai fi ku lada sai dai wanda ya irin abin da kuka yi. Qalu, sai suka ce, bala ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a nuna mana ya Rasulullah. Qala: tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubra kulli salatin 33. Ku yi tasbihi subhanallahi, ku yi kabbara wallahu akbar, ku yi hamdala walhamdulillahi, dubra kulli salatin, bayan kowace sallah, 33 marra, ku yi so 33. Qala Abu Salih, Abu Salih shine Zakawan As-Samman Az-Zayyat, wanda fika ne, rawi ne an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Baban Abu Salih kenan, shine baban Suhail ibn Abi Salih. Yake cewa faraja fuqara'ul muhajirin ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yadda ya samu labari, sai ga kuma su talakawan muhajiruna suka dawo manzo Allah sama. Faqalu: ya Rasulullah, sami'a ikhwanuna ahlul amwal bima fa'alna. Yan uwan mu fa masu kuɗi sun ji labarin abin da muke yi, fa fa'alu mithlahu, su ma sai suke yin irinsa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sama ke cewa, zalika fadlullahi yutihi man yasha. To ku yi haƙuri, wannan kuɗin falala ce ta Allah yake ba wanda ya so, tunda sun tashi tsaye sun kamo ku, shikenan. Qala Sumai, Sumai maula Abi Abdurrahman, maula Abi Bakar, Allah ji kansa da rahama, ash-shahid, wanda ya shahada a yaƙin ghazwat al Dhilqarra ne ko ghazwatul Qurra, wacce aka yi ta a Madina lokacin Yazid ibn Muawiya. To yake cewa shi Sumai, Allah ya ji kansa da rahama, wanda ya rawaito daga Abu Salih: Fahaddastu ba'd ahli bi hadha alhadith, sai na gaya wasu daga cikin dangina wannan hadisi. Fa qala: wahimta. Sai ce min, a'a, baka faɗa daidai ba. Innama tasbihu lillahi 33 wa tahmadu Allah 33 wa tukabbiru Allah 33. Yace a ba wai tasbihi da kabbara da hamdala a haɗa 33 ba, za ka yi tasbihi 33, kabbara 33, ai hamdala 33, kabbara 33. Faraja'tu ila Abi Salih fa dhakartu dhalika lahu fa akhadha bi yadi. Dai na koma wajen Abu Salih na gaya masa, sai Abu Salih ya kama hannuna. Fa qala: Allahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillahi hatta tablugha min jami'ihinna 33. Yace to ga yadda za ka yi har sai ka kai 33. Wannan matsala kusan malamai sun yi saɓani mai tsayi a kanta, wanda lokaci ba zai bar mu mu lakase saɓanin ba, amma dai abin da malamai suka tsaya a kansa shine subhanallahi 33, alhamdulillah 33, wala wallahu akbar 33, sai mutum ya cike na 100 la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. قال رحمه الله تعالى: عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في خميسة لها أعلام، فنظر إلى أعلامها نظرة، فلما انصرف قال: اذهبوا بخميستي هذه إلى أبي جهم وأتوني بأنبجانية أبي جهم فإنها ألهتني آنفا عن صلاتي. قال: الخميسة كساء مربع له أعلام، والأنبجانية كساء غليظ. An karɓo daga Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi taɓa yin sallah, wato sai sallah a cikin wata riga. Khamisa wani yadi ne da ake yafawa a saman jiki mai kama da riga. Murabba'un lahu a'lam, murabba'i ne haka, yana da zane a jikinsa, sai ake ce masa khamisa. Kamar yadda mai makama ke cewa: labistul khamisata abghil khabisa wa anshabtu shissiya fi kulli shisa wa alqaitu habli ala gharibi wa anshabtu shissiya min kulli shisa ko wa alja'ani ad-dahru hatta walajtu bi lutfi ihtiyali ala al-layth Isa ala annani lam ahub sarfahu wala nabadat li minhu Farisa wala shar'at bi ala mawridin yudannis irdiya nafsun Harisa.
Yake cewa, ya ce walau an safa al-dahr fi hukmihi lama mallaka al-hukma ahlan naqisa. Yace labistu al-khabisata, na saka riga, a khamisata, na saka riga, abghil khabisa, ina neman madurguji. Ka san madurguji? Madurguji kamar a da, yanzu an daina, irin in ana aure a al'adar ƙauye, ai mutanen ƙauye za ka ga ai kowa sai ya je ya tuwo a gida, sai ya sako shi, ana sa shi a jikin langa ko kwano haka, sai a kwakwafe shi, in ya bushe ya ɓaɓɓalle shi. To wannan ɓaɓɓallawan da ake masa shine madurguji. Amma asalin madurguji wani tuwo ne da ake yi na nama. An ce Sayyidina Usman ya taɓa yin sa, ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko wani abu na zuma, manzon Allah har ya ci ya masa addu'a. To Bahaushe yana cewa da wannan abun madurguji shine khabisa. Shine ya zo a cikin hadisi Abu Hurairah, manzon Allah ke cewa ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirham, ta isa abdul qatifa, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul khabisa, ta isa wantaqas, wa idha shika falantaqash. Yace bawan zinare ya taɓe, bawan azurfa ya taɓe, bawan shimfiɗa ya taɓe, bawan riga ya taɓe, bawan madurguji ya taɓe. Ta isa ya taɓe, wanta kasa ya koma da baya, ya ci baya, ya tafi da kata inda sun manuki su ala ru'usihim, ta inda ya wahala. Haka kafin ka kai inda zaka kai, a ce tafiya da ka ai da wahala. Wa idza shika, ko da zai taka kaya, falan taqasha, kar a bashi matsefatar da zai cire. Min qashi ne, ka san matsefata ko?
Ka faɗa mana kwanan baya.
Yawwa, idan mutum ya taka kaya, ba akwai wani abu mai baki ba haka wanda za a auna daidai, sai a matse shi a daidai wurin. In an matse sai a janyo. Ita ce matse fata. Kuma ana amfani da, kuna da wani sunan a Sokoto? Ita ce matse fata. Minti mu nawa? Da bakwai. To sai manzo Allah sama yake cewa izhab, to fa nazara ila a'lamiha, sai manzo Allah sama ya duba zanen da ke jikinta yana cikin sallah. Falamman sarafa, da ya gama sallar, qala, sai ta izhabu bi khamisati, ku tafi da wannan rigatawa, ila Abi Jahamin, zuwa ga Abu Jaham, wa'tuni bi ambijaniyatihi, ku ce ya bani wannan binjimar rigar tasa. Binjima ita ce riga wacce take mai, wacce aka yi ta da yadi mai kauri, kuma wacce take mai faɗi, babu zane-zane ita kuma a jikinta. To manzo Allah sama sai yasa aka karɓo masa wannan, shi kuma ya ci gaba da, saboda wannan ɗin yake cewa fa innaha alhatni an salati, saboda ta shagalar da ni daga sallata. To wannan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi yana nuna mana cewa lallai idan mutum zai yi sallah ya zama ya samu nutsuwa a lokacin da yake yin sallah ɗin. Wannan hadisin idan muka duba shi da kyau za mu ga kaman munasabarsa da babin azkar ba ta fito fili ba, ko ba haka ba? Wannan gayatu ma fihi dai shine bayani akan nutsuwa da mai da hankali lokacin da mutum yake yin sallah. Yasa wasu suke ganin cewa wannan hadisin ya kamata ya zama ƙarƙashin babi ne, babul khushu'i fi salah, babin da yake magana akan al-khushu'i fi salah. Kuma fi'lan a wasu nusakh ɗin, ko da ke wasu malaman sharhi ne suka kasa gane munasabar, sai suka kaman ya subuce ne ya faɗo a nan, amma zai zama babi ne mai zaman kansa. قال رحمه الله تعالى: باب الجمع بين الصلاتين في السفر. Babi na 24, babin da yake magana akan haɗa tsakanin salloli guda biyu a tafiya. An Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجمع في السفر بين صلاة الظهر والعصر، وإذا كان على ظهر سير ويجمع بين المغرب والعشاء. An karɓo daga Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana haɗa tsakanin sallar azhar da la'asar idan yana tafiya, ya kasance yana haɗa tsakanin magariba da ishama. Wannan idan yana tafiya da shi ne wa'yansu malaman kamar ƙauli a Malikiya suke cewa mutum zai yi jam'i ne idan yana tsaka da tafiya, idza jadda bihi sayr. A wannan shine abin da mai Mudawwana ya tabbatar, amma khalafahu fatwa a Malikiya, da haka shi sa a Muktasar babu sharaɗin idza jadda fi sayr. Kuma wannan shine ar-rajih, wallahu alam, wanda shine abin da yake ma'ahud min ra'ayi Malik alama qarrarahu Khalil fi Muktasar, dan shi ma yake cewa wa fiha shartul jaddi, a cikin Mudawwana an sharɗanta sai kana idza jadda bika sayr. Wannan akwai bayani akan jam'i tsakanin salloli. Qala rahimahullahu ta'ala: an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma qala: sahibtu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fa kana la yazidu fi safari ala rak'ataini, wa Aba Bakr wa Umar wa Uthman kadhalik. Yace na taɓa abokantar Annabi sallallahu alaihi a tafiya, sai na gan shi baya ƙarawa akan raka'a biyu, raka'a biyun nan dai yake yi, baya yin raka'a huɗu wai saboda yana da ƙarfin yi. Wanda aka samu yana yi Sayyidina Usman, shi ma daga baya, shi ma da aka tambaye shi saboda ya yi aure a Makka, don haka tun da ya aure a Makka sai ya zama in ya je Makka gidan matarsa yake zuwa, don haka yake cika sallah. Nana Aisha tana cikawa, aka ce ta'awwalat kama ta'awwala Usmanu radiyallahu an. Ita watakila saboda dadewa da ta yi a Makka ko kuma wani abu dai daga cikin abubuwan da malamai suka faɗa. To mun kawo hadisi na 139, sai mu taka birki a nan insha Allah Tabaraka wa ta'ala, sai mu tashi hadisi na 140. Wanda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka alkhairi.